Allah sarki ɗan Bello, bari ku ji wata magana da ya mai ratsa zuciya.
Ko a tsakiyar titi za a halbe mu a kashe mu, ba komai mun ji, ai dai kasan mu muke ba kasan wani muke ba. Da abin da za mana anan sai da mana, amma gaskiya ce sai mun yi wa ƴaƴan da jikokin mu yaƙi in Allah ya sa. Ku daina jin tsoro, ka daina lakurewa, kana boyewa, kana tunanin abin da yake shine haƙƙinka kuma shine gaskiya ko shi ya kamata a yi a canza. Ka ce za ka yi shiru ka bari abubuwa su ci gaba tafiya da yadda suke. To haka ne ma mutane suke ƙara lalacewa, jahilai da marasa ilimi suke ci gaba da hawa kan kujerun mulki, suke ɗiba abubuwan ka, suke hana ka ci gaba, kuma suke sa jiniya su zo su wuce ta gefen ka, amma baka matsa da motar ka ba su samu bulala su shauɗa maka, kuma gida ka je ka makale ka laɓe. Sai duka mun canza yadda muke tunani. Yanzu tunanin mu yawanci muna yin shi ne na son zuciya ko na bambancin aƙida ko bambancin addini ko bambancin kabila. To sai mun canza wannan tunanin tukuna, sai mun ga kanmu a matsayin guda ɗaya, sai kuma mun so na gefen mu, sai mun yi kishin ƴan uwanmu, sai mun yi kishin mutanen garinmu, sai mun yi kishin al'adunmu da addinanmu da tsarurrukan.
Ikon Allah, kun ji shi ya sadaukar da ransa, kazalika kuma tabbas matsoraci baya zama gwani. Wato irin wannan kishin ake so a aikace, ba wai a surutu ba. Kuma na rantse da Allah, idan baka taimaka da ɗan Bello da sharing ɗin irin abubuwan da yake ba, ni dai ta ɓangare na a ɗayan biyu nake zargin ka, ko dai munafiki ne kai, ko kuma kana masa hasada. Daga yau insha Allah rabbi zan dinga ƙoƙarin kawo muku update akan ɗan Bello. Matsawar wani abu sabo ya faru duk bayan kwana 2 ko 3 insha Allah. Saboda ba iya account ɗinsa yake yin magana ba, akwai wasu wuraren da yake magana wanda baya sa account ɗinsa. Ubangiji Allah ya taimaki Najeriya, sannan ya taimaki matasan Najeriya da kuma waɗanda suke Najeriya baki ɗayansu. Daga ƙarshe kuma ɗan Bello, with open heart you earn my respect 100%. Kuma insha Allah zan ci gaba da sharing ɗin abubuwan da kake sharing bi iznillahi ta'ala.
Subscribe my YouTube.